Turƙashi, karon farko dai Shugaba Janar Tiani Abdurrahmani ya amince da sabuwar hulɗa ko kuma alaƙa da za a ƙulla tsakanin Nijar da ƙasar Rasha. Wannan dai na zuwa ne karo na biyu bayan dogon nazari da jamhuriyar ta Nijar ta yi bayan kuma rabuwa da uwar goyonta Faransa. Yanzu haka dai za a iya cewa Shugaba Janar Tiani Abdurrahmani ya aminta da sabuwar wato ko kuma. Yanzu haka dai Firaministan Jamhuriyar ta Nijar Mr. Mohamed Lamine Zeine na ci gaba da ziyarce-ziyarce a ƙasar ta Rasha domin dai haɗin gwiwa, wanda haɗin gwiwa kuma zai shafi tattalin arziki, makamashi da ma hulɗa ta kuɗi ta cinikayya. Za mu kawo muku cikakken rahoto dangane da wannan ziyara ta musamman da Mr. Lamine Zeine ya kawo da misalin ƙarfe 3 na yammacin yau. Kaɗan dai daga cikin abubuwa da za su faru a wannan ziyara da Mr. Lamine Zeine ke yi a ƙasar Faransa tana da alaƙa da wato batun haɗin gwiwa da jamhuriyar Nijar ɗin za ta yi bayan rabuwarta da Faransa. Ana dai ganin cewa ƙungiyar tsaro ta G5 da ƙasar ta Faransa ke jagoranta, wadda akwai Nijar a ciki da ma ƙasar Mali da Burkina Faso. Sai dai tun bayan samun wannan saɓani, Nijar ɗin ta fice daga waccan ƙungiya ta ƙawancen G5, inda yanzu haka suka ƙulla alaƙa ko kuma kafa sabuwar ƙungiya ta wato Sahel Alliance da Burkina Faso da Nijar da Mali. Yanzu haka kuma za a iya cewa ziyarar da Muhammad Lamine Zeine yake yi a ƙasar ta Rasha a yau, za a iya cewa za ta duba lamari ne wanda zai shafi kawo wato ƙarshen wasu matsaloli da suka shafi yankunan Sahel ɗin, sannan kuma da batun cinikayya, makamashi da kuma abin da ya shafi sababbin kuɗaɗen da jamhuriyar Nijar ɗin za ta buga. Kuma tuni dai Janar Tiani Abdurrahmanin ya aminta da wannan wato ziyara, shine ma babban dalilin da yasa aka tura Mr. Lamine Zeine ɗin. Yanzu haka dai ana ci gaba da tattaunawa tsakanin Firaministan na jamhuriyar Nijar da kuma Firaministan na ƙasar Rasha. Insha Allahu zuwa yamma za mu kawo muku cikakken rahoto dangane da wannan ziyara da ma abubuwan da aka tattauna dangane da wannan batu. Yanzu haka dai 'yan Nijar na ci gaba da jiran tsammanin yadda za ta kasance a zaman wannan tattaunawa da za a yi.